Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Ƙasar Saudiya ta hiddo fasfor na raƙumma. Wallahi da gaske ne. Sun hiddo fasfor na raƙumma. Mun shiga bayani wani abun. Accident a Niger da aka yi. Ƙungiyar motocin bis sun hiddo wani bayani. Amma ni dai a ganina kamar bayani ne ma na raina hankalin mutane. Da ƙasar Mali da na cewa su ma dai kam sun kama su gyara alaƙansu tsakaninsu da ƙasar Algeria da sauran labarunmu na cikin ƙasarmu Niger. Daga ƙasar Saudiya, kamar yadda kuke gani, wannan fasfor ne wanda zai zamanto fasfor ne da za su riƙa yi ma raƙumma. Ku daina dariya, da gaske ne. Suka ce dan a kula da lafiyan raƙuma ne, kuma dan a kula da tarihinsu, dan a kula da duka dai wasu zarganiyansu da sauransu, ba wai an musu fasfor ba don su riƙa ita. Ba abun dariya ba ne, a ƙasan da suka ci gaba, dabbobi suna da fasfor. Idan dabba, musamman ma ƙananan dabbobi wanda ake hita da su ƙasashen waje, mussa da karnuka da sauransu, suna da fasfor, kowace ƙasa tana yi musu. Amma abun mamakin na raƙumi, raƙumi ba ɗaukan shi za a yi a safara shi wani wuri ba, amma mun san da cewa ƙasashen Gulf dai suna shiga da hita da raƙumansu, kuma suna kimanta raƙuma, kuma dai hadafin yi ma wayannan raƙuman fasfor a Saudiya da a kula da lafiyarsu ne, tunda su ma kaman cikin dabbobi ne wanda suke da daraja a cikinsu. Ba wani laifi ba ne, ba wani abun dariya ba ne, abu ne normal, ana yin shi a ƙasashe. Daga Niger, ƙungiyar OPGM, Organisation Patronale des Gares Modernes du Niger, ƙungiyar motoci bis manya na zamani a Niger, sun hido da bayani. Suka ce da farko dai suka yi ta'aziyya ga mutanen da suka rasu na haɗarin da ya samu ranar Juma'a da ta wuce, le 7. Sannan kuma cikin abun da ya yi mahimmanci suka yi magana na cewa a wai a bisa réseaux sociaux mutane sun hito suna cin zarafin kamfanonin gidan bis na zamani na haya, ana tuhumar su da cewa su ne suke kashe mutane, ana tuhumar su da cewa ba su kula, ana tuhuman kamfanonukan, kuma ana tuhuman kamar ma'aikatan su kenan da shofarkin su da rashin kula. Suka yi bayani suka ce su a aikin su suna ɗaukan ma'aikata professional wanda sun iya aiki, motocinsu ana kula da su, su kullum suna kula da ƙa'ida. Har suka yi wata magana mai muhimmanci, suka ce a duniya gaba ɗaya, bayan jirage, motoci bis wa'innan na zamani su ne motocin da suka yi kowane abu na transport tafiya cikin lafiya da kare rayuwar bil'adama, kuma suna isawa su ɗauki mutane su kai su lafiya. Wannan juzu'in suna da gaskiya, amma ɗan Nijar yau, wannan ƙungiyan ko ba a Nijar suke zama ba, ko kuma sun raina mutane. Babu ɗan Nijar kin da yake hawan bis da ba zai ce ma ba shofar kin bis daban-daban yawancinsu ba su kula da rayuwar ɗan adam, suna guje-guje, suna huce limit, ba su respectan ƙa'idodi. Ga 'yan Nijar, dan Allah dan Annabi, cikin wa'innan kwana biyun ku riƙa ɗaukan bidiyo na wa'innan shofar kin da na wa'innan motocin, ko in kuna cikin motan, ko kuma in kuna zamna a fada, ko kuna bakin daji, kun ga yadda motocin nan suke, shofar kinsu suke zakarci, ku riƙa ɗaukan bidiyo don mu nuna ma OPGM na cewa sun raina mutane ne da suka zo su ce wai suna kula da rayuwar ɗan ƙasa. Duk ɗan Nijar ya san da cewa gidajen bis ba su kula da rayuwar ɗan adam. Maimakon su hito su ba da haƙuri, ba su ba da haƙuri ba, sun dai sun yi ta'aziyya, amma wai sun riƙe da cewa su motocinsu da shoferkinsu ba su suke laifi ba, tunda har suka ɗauko statistikin da na kawo muku jiya na cewa accident a cikin shekara ɗaya a 2025 kadai mutum 200,000 ya kashe. Wai shine suka kawo na cewa su kuma motocin shi na bis abun bai huce 10% ba. Yau 10% ma a rayuwar mutane kaɗan ne. A ce a shekara duka biskinsu ba su kashe ba sai mutum 22 nan da suka mutu jiya. Ai shi kanshi ya zama matsala. Wannan kira ne ma a ce yanzu a ɗan Nijar kamata yi duka ɗan Nijar a yi boycott kin wannan motan guda biyu da suka yi accident shekaran jiya nan. Idan kuma aka ci gaba da duka wai wata mota a gaba ita ma tana accident, daga kun ji wani gidan mota sun yi accident, a yi boycott kinsu har sai an ɗauki musu mataki.
Shine abin da ya kamata mu yi. Kuɗin mu ne mu 'yan ƙasa, mu muke sa kuɗin mu a cikin bus don a kai mu wuri cikin zaman lafiya. Idan accident ya faru, kamata ya ƙungiya ta hito ta ba da haƙuri, ba su hito ba suna wani soki burutsu suna kare kansu. Abu ne tun da sun ga da cewa hukumar da kanta ba ta ɗaukar musu wani matakin kirki, shine suka hito da irin wannan bayani na raina hankali. Fatan da muke, wannan wasa da rayuwar mutane daga gidajen bus ya tsaya. Kuma mu 'yan ƙasa, wallahi a yanzu dai maganan da muke, mu guzanci STM, mu guzanci Sonitrav au moins har sai mun ji an ce sun daina yin accident. Idan gobe wani kamfani shi ma motan suka yi accident, mu guje su gaba ɗaya a cikin duka askin Niger. Ku gani barazanan da suke da ƙaryan da suke mana, suna cewa suna da arziki. Idan mun daina hawa biskin su, mu gani in za su yi arzikin, tunda bai kamata a ce muna arzika mutane kuma su kuma suna wasa da rayuwarmu. Daga ƙasar Mali mun gani na cewa Premier Minister kinsu a biki da suka yi na cikin shekara 5 kinsu na transition ya yi bayani mai mahimmanci, musamman ma juzu'in dawowan alakansu da Algeria. Ya ce tsakanin ƙasashen guda biyu haka ne akwai rashin jituwa da yawa, amma yanzu ya ce hukumar Mali da hukumar Algeria sun yarda da su aje duka wasu bambance-bambancen su, su dawo su sa hannu da hannu don a gyara alaƙa wanda ta ɓace, kuma don a kula a gyara abubuwan da suka fi muhimmanci, musamman ma bunƙasa arziki da kuma ƙarfafa alaƙansu na diplomasiya. Idan muna tuna baya, mun ga da cewa General Assimi Goita sun yi waya direct tare da shi da President Abdulmajid Tebboune. Muka gani ambassador kin Mali ya koma aiki Algeria, kuma muka gani ambassador kin Algeria ya koma aiki Bamako. To muke fatan mu ci gaba da ganin gyaran alaƙa tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu. Har yanzu kuma a Mali muka gani na cewa cikin ƙara gyara rayuwar 'yan adam, mun gani shekaran jiyan nan ranar Asabar mota citerne tare da essence guda 840 citerne suka shigo Bamako. Wannan cikin ƙoƙari ne, tunda duk da cewa ana neman a sa matsala a ce akwai rashin zama lafiya, akwai ta'addanci, sojawan fama da abokanin hulɗansu na IS da abokanin hulɗansu na Rasha gashi nan kullum suna tabbatar ma maƙiya na cewa su dai kam sun rantse insha Allah sai sun ci gaba da kare rayuwa kuma da kare arzikin 'yan Mali. Muke musu kullum insha Allah fatan nasara. Ƙarshen labaranmu kenan na yau, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya samu dace.